3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu. Wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Wata, ta shirya da komawar kanan da Allah.
A'a, mu da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari ai.
Wow.
Oh, Country Yogurt kenan. Abokina nan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shine sirrin farin cikin ni da tawa amarya.
Guda huɗu aka kawo, ke biyu biyu.
Ya kan kushi ma zai zo ya karɓa ne? A'a. Ha? Ba ku gaya masa inda zai dinga samu mana.
Babu. Country Yogurt kenan. Babu kamar sa, ana samun sa a kowane shago da ke faɗin arewacin Najeriya.
Kana zuwa ka ce a baka Country Yogurt, shi muke sha saboda babu kamar sa. Ba ku ga shi yasa kuka ga mu jiki duk madara ba?
Masoya, na mun sabon mana ko a tafin hannu ne.
Gobe idan na ce maka ka siyo min Country Yogurt, ka ce baka san inda zaka samu ba, ko kuma ka kawo mai kama da wannan koko. Wallahi sai ka sha kayanka.
Tabbas ni ma na yarda. Country Yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya.
Nonon Country Yogurt kenan. Sharfa didi kakan daɗi, akwai fura da kuma nono zalla, ga kuma nau'ika iri daban-daban. Babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya.
Soyayya ta
Ta gabana ina kallanta, daga kirjina zuwa bakina nake zancenta. Yar gata na ta kusa da raina nake ce mata, ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda Jidda. Ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda, wayo Jidda. Ina da Jidda a mace mai hada ta kware a soyayya. Jamilin Jidda ga wacce na saida zana baiwa sandar girma. Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda. Ni ba zan so ba da kin yo kuka, ni ba zan so ba in so ta in ba ke ba, ni ba zan so ba, ba zan so ba, ni ba zan so ba Jidda ta yi kuka.
Ina wuni?
Stop! Do not kneel down for me. I don't require your greetings.
Ina wuni, Dad?
Look, na gaya maka I'm not interested in your greetings. Where have you been? Ina ka je?
Daddy, wani ƙauye ne na je Helon, kuma babu network a gurin.
An gaya maka wulaƙancin da ‘yar uwarka ta yi wa Jidda, kuma mahaifinka ya mun? A whole me, a renowned person like me, a ce wai wani gardi ya ɗauke ni, ya cicciɓa ni har gindin mota? Oh no.
Ka yi haƙuri, Dad. Abin ya faru ne bisa kuskure kuma da yarinta dai irin na Amal. Amma ran kowa ya ɓaci ma a gidan, abin bai yi wa kowa daɗi ba gaskiya.
Wallahi abin da Amal ta min, da wuka aka ɗauka aka daɓa min a ciki, wallahi ya fiye min sauƙi, saboda ni bata san ba a yi min wasa akan kishi ba. Kuma me ma zai sa ku yi irin wannan wasan? Me yasa za ku yi irin wannan wasan in dai ba kun saka wani abu a ranku ba?
Tun kafin in san ki muke wasan cousins da Amal. Kuma idan ni ban yi mata ba, na san kuma ba ni da iko in hana ta ita ta yi mu.
Haba, ai ko a addini irin wancan wasan ai haramun ne.
Gashi nan, irin abin da ake magana a kai kenan. Ba aurenta kake ba, amma kana ganin she has a right ta yi maka irin wannan wasan ko? Yanzu da kai da mahaifinka da kuke kuna da ilimi, ina ilimin yake? Is this abin da kuka koya a ilimin?
Dad, ka san.
Shut up, do not utter a word. Da wani shegen hula da ka saka. Kai ka ɗauka cewa wannan hula ta maka, wannan hula sai ka ce me tallan alewa. You think hular nan ta maka kyau? You are supposed to look at yourself in the mirror before you even come out.
Ya jikin naki?
Jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Sai an jima, mami.
He's leaving.
Prof, please take it easy. Ransa ne ya ɓaci.
Gaskiya Daddy, I've never seen him this upset.
In ya ga dama ya fashe karewa zama upset. I've said it tun farko, sai na faɗa, I don't want her to marry this guy. Kuka dage sai ta aure shi. Ni irin mutanen da na so ta aura, na so ta aure irin wannan Larabawan da Turawan da suke around her suke so su aure ta. Kuma kawai ki take aure wani mutum ya zo ya ɗauke ki yana bautar da ke kamar yadda mutanen mu suka saba, musamman ma wannan sashen namu na ƙasar. Ka zo ka ɗauki mata ka aje ta a gida sai ka ce wani gwangwani kana abin da ka ga dama.
No be Benue I dey go.
Ina za ki je?
Zan je kusfa ne gurin mamana. Ita kaɗai ce wanda a duniyan nan ba ta min gori. Na gode da ƙawancin da soyayyan da kika nuna min. Sannan ina gargaɗin ki, duk rantsi kar ki sake ki karɓi addinin musulmi.
Babana ma ba zai yarda ba. Saboda ya ce ko bayan ransa, kar mu sake mu bar al'adunmu na gargajiya.
To hakan ya yi kyau. I get your number if I reach there I go call you.
Take care.
Shi daɗi bai iya faɗa a hankali ba. Momi, ki duba ki ga yadda ya yi wa Jamilu. Ni wallahi tausayi ya bani.
Ke, idan ba kya son ana ma Jamilu faɗa, ai sai ki daina kawo ƙararsa. Duk wani abin da ya shiga tsakaninku, ai sai ki haƙura ki zauna haka. Saboda babu yanda za a yi ki kawo kukanki wajen daɗi kuma bai ɗau mataki ba. Haba mana.
To ai ni momi lokacin zuciyata ta farfasa take. Wallahi na zata duk abin da aka faɗa da gaske ne. Ashe ma ba haka ba ne. Amma wallahi tallahi sai na nuna ma Amal, sai na nuna mata asalin asalin halina wallahi.
Aunty Jidda, dan Allah, my own opinion is you should let her be. Saboda a duk lokacin da ke ƙoƙarin hukunta yan uwan shi, abun fa damuwa yake dawo mishi.
Kin ga ba ruwanki, ba ruwanki. Ke lokacin ki bai kai ba, ba abin da kika sani, ki bari sai lokacin ki ya kai.
Allah ya baki haƙuri.
Amin.
Da Allah gobe a zo da wuri saboda mu samu mu je mu da wuri ko wurin gaisuwan nan. Insha Allah. Allah ya ba mu sa'a.
Amin Allah.
Allah ya albarka.
Amin amin.
Sai a kula.
Masha Allah.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, ina kwana?
Inspector, ina gajiya?
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Masha Allah.
To, zan ce na tashi lafiya to amma to me ya faru?
Sunana Inspector Ismail Muhammad daga Area Command. Akramakallah, mun zo tafiya da kai ne da ɗaya daga cikin ɗalibanka. Wane ne Abu Darda?
Sunana Abu Darda ba Abu Dada ba.
Ok. To akramakallah, muna buƙatar ka da kai da shi a ofishinmu.
A'a, idan laifi ne, ni ne laifi ba malam. Saboda haka in tafiya ne ma da ni ya kamata a tafi, babu ruwan malam.
Akramakallah, in ba ka damu ba, da kai da shi ne aka ba mu umarni mu tafi da ku domin amsa wasu tambayoyi.
Ku dakata. Babu wanda zai tafi da malam. Babu inda malam zai je shi.
In Allah ya yarda, in dai muna rayu ba mai tafiya da malam.
Gaskiya ne. Ba wanda zai tafi da malam.
Ba wanda zai
za a tafi da malam sai dai a haɗa mu gaba ɗaya a tafi da malam.
Wannan gaskiya ne.
Kaga ku dakata. Mu dakata, ba wani abu da zai zama fitina insha Allah. Ai ba hayaniya zami ba. Ku ɗaliban ilimi ne.
Gaskiya ne.
A ko ba haka ba ne?
Haka ne malam.
Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai. Haidar, Nasir, ka shiga gida ka gaya wa mahaifiyarku cewa 'yan sanda sun zo sun gayyace mu, za mu je sai mun dawo.
Abba, kar ka bi su.
Ba komai Haidar, ba abin da zai faru insha Allah. Inna Allah ma'ana insha Allah. Ba komai. Nasir, ku shiga gida.
Haka maka Allah.
Ku je gida.
Bai kamata haka faru. Bai kamata ku arma.
Ba komai. Bismillah, mu je inspector. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yau sa, wannan shine lissafin da suka tura. Already kayan Alhaji Bashir sun je gare shi, kayan Alhaji Ismail su ma duk sun je gare shi. So container dai tana hanya har yanzu mun yi waya da iya.
Suleiman ya ce suna hanya.
To amma ina wancan kayan na gurin Boniface? Ina zuwa dala.
Okay sir.
Hello, ya aka yi Haidar? Kukan me kake? Yaushe kenan? Ina kuma suka yi da shi? Kana jina? Kada kowa ya fita daga gidan nan ya je ko ina. Kawai ku zauna, ni zan yi waya, zan san yadda zan yi.
Wallahi din ni na jawo wannan abin. Na yi da na sanin zuwa na Kaduna. Umma, don Allah ka a faɗa wa ummata. Ki duba ki gani. Anti Jidda tana asibiti. Baba kuma yana police station. Duk sanadiyan ganganci na da rashin hankali na na rikodin bidiyo da nai.
Amal, ki rufe mini bakinki haka. Mahaifin Jidda da ya ɗauki malam ya sa aka tafi da shi. Wannan ra'ayinsa ne kawai, amma ba wai don wani abu ba. Me aka yi? Wani laifi aka yi? Hmm? Wannan har abun ya kai a ɗauki wani hukunci irin wannan?
Amma Umma, na ji an ce kafin ya bar gidan jiya da yamma, sai da ya ikirari ya ce sai ya aiko an tafi da Abba. Ba saboda Abu Darda ya ɗaga shi sama ya kai shi mota.
Ni ko wallahi Abu Darda bai burgen ba. Da bai buga shi da ƙasa da dalili ba, in yi son an je station a kes da dalili.
Kai yaya, wallahi Allah da ya aikata haka ko Allah da Abba ba zai dawo.
Saboda me? Babu abin da zai samu malam. Idan har kuka ga malam ya zauna a police station ya kwana, to ra'ayinsa ne kawai, amma ba wai dan an kai shi dole ba.
Ma, Professor Nur fa babban mutum ne ba. Abokin gwamna ne, kuma yana da matsayi sosai a ƙasar nan.
Kai da Allah Haidar. Shi ma mahaifinku babban mutum ne a ƙasar nan. Dan mahaifin Jidda ya ɗauke shi ya kai shi police station, yana takama da cewa shi ɗan boko ne ko kuma a'a yana takama da gwamnati. To haka ma mahaifinku akwai abin da yake takama da shi. Shi kawai baya son ya nuna kansa ne.
Jidda, Jamilin Jidda.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa Wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa. Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati. Siyan pin na WAEC, NECO da JAMB duka ana yi a A1 Data. Ga bulk SMS. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Jidda, Jamilin Jidda.
So, abin da nake so da kai, gashi nan, kamar yadda aka yi maka umarni, ka ɗauke shi ka sa shi a cell, kamar yadda ka sa ɗalibin shi.
A Prof, da yake ba shi ne ya aikata wannan laifi ba, ɗalibinsa ne ya maka rashin kunya. Ina ga mu yi haƙuri, shi za mu riƙe ɗalibin zuwa gobe sai mu ci gaba da shari'a, shi kuma malam ya tafi gida.
Ban amince ba. I do not agree. Wai kai ba assistant commissioner ba ne kai?
Yes sir.
Me commissioner umarce kai?
Commissioner ya ce in bi umarnin abin da ka gaya mana.
Fine. So why are you not adhering to what he told you to do? Why?
An ga daɗe Prof, idan ka duba wannan mutumin babban mutum ne a jiha kuma malamin addini wanda yake da karatuttuka sosai. Saboda ka ajiye irin wayannan a wannan lokaci kuma a irin wannan yanayin zai iya kawo mana wani abu. Saboda haka shi a bashi tafi gida.
Ni za a gaya wa ilimi kenan? Ni za a gaya wa karance-karance na addini? Now let me tell you something you don't know. Ka gani nan? Babu irin karatun da ban yi ba. Na yi karatu na addinai daban-daban, na Jew ne, na Christianity, Islam, kai har traditional religion duk na yi karatun su. Lokacin da nake Oxford University, idan na shiga library, in na dirfafi takardu da suka shafi abin da ya danganci addini, sai na dire nake tsayawa. In fact, na karanta littattafai sun fi 100 akan abin da ya shafi addini. The only difference is ni da turanci nake karatu na, ban iya larabci ba. And that's it. So what are we talking about?
To, wannan dai shine abin da nake ganin za mu yi.
Cokali da sa.
Kai ba na ce kowa kar kowa ya shigo ba?
Ɗan gidan malam ne ya zo sa. Tun ɗazu ya zo yana so ya ga babansa.
Me sunansa?
Sunan shi Jamilu Hafiz.
Yaron ka ne wani?
Dana ne.
A shigo da shi.
Ok sir.
He's the idiot that caused everything.
Prof, take it easy. Za mu yi duk abin da ya dace.
Let him come in.
Haba, haba, haba. Amma gaskiya Dad bai kyauta ba. Da zai sa a kama malam a sa shi a cell. Haba.
So ya Aunty Jidda, duk wannan abun fault ɗinki ne. Had it been baki ɗauki all these things serious ba, this incident wouldn't have occurred.
Ke, why you so disrespectful? Zan sassaɓa miki yanzu.
No, but Mom, that's the truth now. Aunty Jidda ta san waye Dad, but every little thing sai ki ji tana a kira mata Dad, a kira mata Dad. Meanwhile, kin san Dad, dukan mu mun san shi. When it comes to Jidda, there is nothing that he can't do.
Ki haƙuri. Zan kira shi yanzu saboda ya janye. Kin ji?
Mommy, wallahi mahaifin Jamilu yana sona. Kuma baya ganin laifina duk abin da na yi. Ki duba fa ki ga duk abubuwan nan da suke faruwa bai taɓa sa bakin shi ba. Da kuma wasu iyayen ne da dole za su tursasa Jamilu sai ya sake ni. Amma fa haba.
Idan ma yan kulle shi, ba zai kwana a wurin ba. Wayan babanki din ne baya shiga. Tun jiya da na gaya mishi cewa ga abin da yake faruwa, ya daina ɗaga wayata. Kai, Prof, Prof. Akwai zuciya wallahi.
Wani ɗan iskan ɗalibin nashi.
Da Allah ka dakata malam. Ka ƙara kiran ɗalibina a matsayin ɗan iska. Yawwa, komai za ka faɗa ka faɗa a kaina, amma ba zan zira maka ido ka dubi hafizin Alƙur'ani, ɗalibin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kira shi da ɗan iska ba. Wannan kan baka isa ba.
It's all right. Ka ji ko? Ya raina ni. Baya gani na da mutunci ko kaɗan. Look at what he's saying.
Abba, Daddy, da Allah ku yi haƙuri.
Bai kamata a ce irin waɗannan abubuwan fa suna faruwa ba. Ko kuka haife mu aure kuma ya zo kuka haɗa mu aure. Ko ana so ko ba a so mun zama family guda fa.
Point of correction. Aure ba mistake akai aure. Kai ma ka sani ai. It's because yarinyar nan Jidda ta dage cewa kai take so, amma ba kawai na ni ne na haɗa family da wannan family naku na almajirai. Wallahi na fi ƙarfin haɗa jini da ku. Look, za a kulle shi ne ko kuma dai sai na kira commissioner?
Ka yi haƙuri, kar ka kira shi tukunna. Malam, sai a ɗan yi haƙuri.
Wani haƙuri zaka bashi? Me yasa zaka bashi haƙuri? Follow the goddamn instruction da aka baka, ka gane?
Kai Nuruddini, ƙaniyarka.
What?
Na ce ƙaniyarka.
Are you for real? Ni kake zagi? Ka san waye ni?
An zage ka, waye kai? Bari in gaya maka, in duk wani matsayi kake nema a duniya, baka da wani matsayi in baka da matsayi a wajen Ubangiji. Ai babban matsayi a ce bawa yana da matsayi a wajen Allah, shi ne ke da matsayi. Kana zaton idan ina yin abubuwan da nake dan neman duniya ne ka isa ka zo kusa da ni? Idan dan abun duniya ne ka isa ka zo inda nake? In dan neman wani connection ne da alaka da waɗansu mutane ka isa ka kamo ni? Duk ba shi ba ne. Wannan rayuwa ce ta duniya, mata'ul ghurur, ɗan ƙanƙanwa da za ta ƙare. Amma zaman rayuwar lahira ita ce dawwamammiya, duka ita muke nema. Amma a wannan rayuwar duniyar me kai waye, me kake so ka nuna? Baka wuce mutum ba wanda asalin ka majina. Amma ana magana da kai kana jin kai wani ne, kana wulaƙanta mutane. To bari in gaya maka, kai kake neman suna da matsayi a idanun duniya da mutanen duniya. Ni a gurin Allah nake neman matsayi, kuma a lahira nake neman suna. Bari in gaya maka, nan zama ne temporary, zama ne na wucin gadi. Dukkaninmu za mu tattari mu koma ga Allah, nan ne muke da tabbacin rayuwa wadda ba ta karewa. Kai shin wani irin zuciya kake da ita ne, Nuruddini?
Nuri dai.
Gafara can, sai da kai ta kiran kanka da Nuri, ni ba zan kira ka ba, da Nuruddini na san ka. In kai jahili ne, ni ba jahilin addini ba ne. Ofisa, da Allah dan ba za ka damu ba, kafin a kulle ni ina neman izini da Allah zan yi waya minti ɗaya.
Ba matsala.
Ina gode.
Kuma kar ka manta, ka sanar da su cewa yau fa ba za ka koma gida ba sai gobe, don kulle ka za a yi. You had better tell them.
Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Na ranka daɗe, barka da Allah afuwa, akwai wani saƙo da zan turo ta message, da Allah a duba. Yanzu insha Allah. Okay, to na gode sir. Na gode. Na gode. Masha Allah, na gode.
A Prof, idan ka amince ba za mu kai malam cell ba, sai mu bar shi a nan sai kwana.
Not at all. Ai a cell ɗin na tashi tare da wannan garjejen ɗalibin nasa wadda ya ɗauko ni ya kai ni har mota. Ka gane?
Hello, sir. Yes, sir, I'm in the office, sir. Not yet, sir. Muna tare a office duka, sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay. It's okay, sir. Thank you. Prof, CP ne ya kira ni kuma ya ce akwai wanda zai turo ɗaya daga cikin zan da ya ga saƙo, akwai wanda zai zo yanzu.
Masha
Kuma was like pertaining wannan abun da muke ne.
Yes. Ai muna tare da shi a government house a few days ago. Tare muka yi dinner da gwamna. Very good. Yanzu za ku ga sakamakon abin da kuka yi. You see the result of what you've caused. Looking very innocent. Yet he's not.
Jidda, Jamilin Jidda.
Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency.
Sunana Amina Uba Hassan, wato Jamila a cikin shirin Labarina.
Nake gabatar muku da manhajar Data World.
Da manhajar Data World za ku wuce takaicin wahala shiga kan application ɗinku wanda ke faruwa ga wasu manhajoji, wanda manhajar Data World ba ta da wannan matsalar.
Daga cikin tsare-tsaren da ya bambanta manhajar mu ta duniyar data da saura shine tsarin Free Manual Funding, wato hanyar saka kuɗi a cikin wallet ɗinku ta hanyar amfani da asusun ajiyar da muke da shi na banki ba tare da haraji ba ko cajin ku sisin kobo daga cikin abin da kuka saka.
Muna da tsarin money refunding, wato mayar masu amfani da manhajar na Data World kuɗin su in suka tura fiye da abin da suka niyyar turawa, walau data ko katin waya a nan take.
Muna da tsarin free consultation da muke bawa API users, ma'ana sabbin masu son shiga harkar kasuwancin data kyauta.
Hatta waɗanda ke cikin harkar kasuwancin data da suke da application nasu za su iya connecting API nasu da kamfanin Data World domin samun rahusa.
Muna da ƙwararru kuma jajirtattun ma'aikata da suke zaman jiran ko ta kwana don sauraron kokenku da warware muku kowace irin matsala.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Data World.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nan ki ɗauka. To nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Kashi. Gaskiya Garzali ka ci kawawa. Yanzu ya aka yi nan da maka gane ni?
Ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA Giwa a baya ne, da shi kenan sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya.
Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa a Baya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt a baya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Domin morewar data sai ku sauke Doro Data Sub cikin farashi mai sauƙi kasa da yadda kuke siyan kowace iriyar data. Ina ma abota saye da sayarwa na data, wannan dama ce a gare ku. Muna da IPI documentation ga masu kamfanin data kuwa za su iya haɗaka da mu domin farantawa kwastomomin su. Za ku iya sauke manhajar Doro Sub akan Play Store ko kuma App Store na kowace iriyar waya. Doro Data Sub shine inganci lamba ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إخوة الإيمان، أبلغ تحياتي إليكم تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ‘yan uwa musulmi na ɗaukacin duniya gabaki ɗaya, kamar inda kuka sani, wannan cibiya tamu ta Nagwale Traditional Medicine, kamar inda ta saba, tana nan har yanzu tana gudanar da aikinta kamar inda ta saba. Wannan cibiya tamu sai dai ma sake bincike da ta yi a cikin littattafan addinin musulunci suka sake gano muku wasu magunguna ingantattu waɗanda suke sha yanzu magani yanzu da izinin Allah.
Ina masu matsalar istimna'i,
So da yawa wannan matsala ta istimna'i muna cin kiraye-kiraye ta fanni daban-daban. Wannan cibiya ta mu kuma ba baƙuwa bace a gare ku ba.
Ina mutanen da suke fama da ƙanƙancewar al'aura?
Ina masu matsalar basir?
Ina mutanen da suke fama da rashin ƙarfin alƙalami wajen biya wa iyali buƙata? Idan ka zo wannan cibiya tamu ta Nagwale, za ka tarar da guda ɗaya tilo garnaƙaƙi. Wannan shine manpower.
Idan ka zo wajen da ta Nagwale, bi iznillahi za ka dace. Ina mata masu a warin gaba ko masu ɗaukewar sha'awa wanda ake ta fama? Ina mata masu buƙatar supplement a jikinki, kina so ki dawo sabuwa, kina so ba kiya so ki rinka tsufa da wuri, fata ki kina so ta daddame. Idan kika zo wajen da Nagwale, akwai tsarin da muka shirya muku domin sabunta muku jikinku na ɓangaren supplement. Muna bayarwa da izinin Allah, idan aka karɓa ana dacewa. Mun buɗe muku sabon branch ɗinmu a Abuja da ke bayan Jabi Park. Ga mai buƙatar magani, to ga nan mu nan zai iya ɗauka.
Hakika Nagwale Traditional Medicine shine mafita ga ma'aurata.
Jidda, Jamilin Jidda.
Ya Sheik.
Na'am.
Don Allah ka yi haƙuri.
Ba komai.
Ka yafe mana.
Ba komai.
We are so sorry. Mun tuba. Yanzu ina gida, kwamishina ya buga mani waya.
Na'am.
Ya ce IG ya kira shi a waya.
Na'am.
Ya gaya mishi maganganu masu zafi. Kuma ya ce lalle lalle yanzu yanzu a fita daga nan. Shi yasa kwamishina ya ce mini in dai ban zo da kaina na fita daga nan yanzu ba, to ni ma aiki na za a yi salamata.
A ba zai yiwu ba insha Allah, ba abin da zai same ka. Ba komai insha Allah, ba komai.
Please, what's happening? Ban gane me yake faruwa ba.
Sorry, Professor. Sawun giwa ne ya take na raƙumi.
What? Me haka yake nufi kenan? Who is the giwa and who is the raƙumi? I don't understand what you're saying.
Prof, ka yi haƙuri. An jima kaɗan yanzu haka idan aka bugo waya aka ji malam bai bar nan gurin ba, to ba ƙaramin matsala za mu samu ba, domin za a iya sallama ta daga aiki. Malam, dan Allah, ka ɗaga waya ka kira, ka gaya musu komai ya wuce. Yanzu haka ni da kai muna kan hanyar gida, kuma daman dalilin da ya sa aka kama, kuskure aka samu.
Ba komai, kar ka damu. Ba abin da zai faru insha Allah, ba komai.
To malam, a yanzu me kake so mu yi? Domin abin da kwamishina ya gaya mini, ya tabbatar min da mu yi bincike, idan mun samu ba da laifinka aka kawo ka nan ba, to kowa ya kawo ka mu kulle shi.
Ba komai, ba za a yi haka ba. Shi wanda ya kawo ni nan sirikina ne, shi ne uban da ya haifi matar da ɗana yake aure. Kaga akwai surukuntaka kuma alaƙa ce ta dangantaka ta cikin gida, babu matsala. Kawai dai abin da ya fi damuna, ɗalibina da bai yi komai ba aka saka shi a cikin sel, shi nake roƙon da Allah a sa a fito min da shi.
ACP, maza yanzu yanzu a fito da ɗalibinsa.
Inspector, maza a je a fito da shi. Yanzu yanzu da Allah fito da shi.
Wai me yake faruwa ne? Ban gaya maka abin da suka yi ba ne? Are you not aware?
Please, Professor, wannan magana ka kai ƙara kotu kawai. Amma mu a nan ba za mu iya aje malam a nan ba. Kai ka san daga ina aka kira waya kuwa? IG ne fa ya kira waya daga ofishin shugaban ƙasa aka baiwa, aka bai directive ta bakin security advisor. Kai ka san irin zagin da muka sha akan kawo malam nan gurin? Haba Prof, duk wannan laifin ka ne. Ai da ka gaya wa kwamishina cewa babban mutum za a kama, da ba a yi haka ba. Me yasa baka mishi bayani ba? Wannan kes ne da bai wuce ku zauna a gida ku sasanta tsakaninku ba. Malam, dan Allah, tashi mu tafi gida. Don kar a bugo waya a ji har yanzu kana nan, mu samu wata babban matsala.
Ba komai.
Yawwa.
So yanzu escort ma za ka yi mishi kenan.
Professor, please.
Professor Nuruddin, ka daɗe kana so ka san wai shin me matsayina. To ina so ka sani Babu wani matsayi a gurin bawa sai wanda ya fi matsayi a gurin Allah. To yau dai kaga kaɗan daga cikin matsayina. Ka yadda ni ba wulaƙantacce ba ne ko? Ka yadda wanda ya dogara da Allah ya isar masa ko? Alhamdulillah.
This is a conspiracy. Conspiracy ne, akwai abin da aka haɗa.
Jamilu, mu je.
Alright, Daddy. Daddy, sai an jima.
My friend, get out of Ai, na'am.
Ai, dan Allah ya ƙara mana.
Ba komai. Ba komai, na gode sosai.
A mu shiga mota ta.
A'a, kar ka damu. Ai ka ga yaron waje na ai kuma ga motarsa. Ba komai, zai kai ni gida.
Ya she umarni aka bani aka ce in kai ka har gida. Tun daga mota da Allah ya shiga mu tafi.
Kar ka damu. Ai kai sai dai mu ce jazakallahu khair. Allah ya saka maka da alkhairi, amma ka gama komai, ba komai wallahi.
Abin da nake jin tsoro, idan aka buga waya aka ji ba ma tare, zan samu babban matsala.
Kar ka ji tsoro. Ai in muka yi waya zan sanar da cewa dukkan girmamawa da mutuntawa duk ka yi mana. Ba wani abu insha Allah, tun daga Jamil ya zo da motarsa, maimakon ka bata ma lokaci zai kai mu gida.
To shikenan shek. Amma dan Allah idan an bugo waya ka ce musu ni na kai ka gida da kaina. Yawwa, ai gaskiya ne.
Ai yallaɓai, ba zai yiwu aka faɗa ka an yi ƙarya kenan. Idan aka ce an yi waya me ya faru dai za mu sanar, amma dai abin da nake tabbatar maka da cewa za mu nuna mun ji daɗi, Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Ba komai.
To madalla.
Allah ya albarka.
Malam, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Kuma in Allah da akwai wata buƙata da ta taso.
To.
Ina nan zuwa har gida.
Ba komai.
Ehe.
Sai ka zo.
Da Allah zan Godiya ne.
Sai ka zo. Barakallah. To officer, na gode. Barakallah. Bismillah Jamil. Mu je. Mu je.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Madalla.
Amin. Da Allah kar a yi wa kowa komai, wallahi ni ba na buƙata. Ai banda ma tura ta kai bango, ai ba za ka ji wayata ba. Ai ba abin da zan ce sai dai in ce jazakallahu khair. Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode domin an tsare mutuncinmu ƙwarai da gaske. A'a a'a, ba na buƙatar komai. Kaga alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Sa mutum ba a so ya nuna, Alƙur'ani ya ce man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'an. Duk ji da kai da ɗaukaka ai na Allah ne. Kuma wallahi duk inda muka nemi alfarma cikin yardar Allah, albarka annabi ana yi mana. To me za mu ci?
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan ya zama muku izina, kar ku ci wa kowa mutunci, kuma ku iya ƙoƙarin ku kar ku bari a ci muku mutunci. Mutum dai ya riƙi gaskiya. Eh. Allah ya ba mu dacewa, sai mu hanzarta saboda lokacin sallah ko? To kuma Allah ya maka albarka, ai ta haƙuri. Malam Jamilu, kun ga dai yadda rayuwa take. Allah ya sauke.
Jidda, Jamilin Jidda.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi.
Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes, BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu abin nan. Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
Za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Wato kun san wani abu guys? Akwai abubuwa guda uku wanda babu abin da ke su daɗi a duniya. Na farko, zama da mutane lafiya. Na biyu, kyautata iyali. Kun san me na uku? A'a, cin abinci mai daɗi.
Kai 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 kai. Ku dai Ku dai kun cika kwaɗayi. Wai me yasa duk lokacin cin abinci kuna gidan gayan nan? Da Allah ku tashi mu tafi.
Ƙarya kake wallahi, zumunci ne kama ba kwaɗayi ba.
Kai ma kenan kuɗayin ne ya zaunar da kai kamar yadda ya zaunar da mu. Amma mun magana gaskiya, zumunci ne ya zaunar da ni abokina.
Gaskiya ya faɗa maka, domin shi fa Ziba Kori har zumunci yana haɗa.
Wai kana so ka ce ɗanɗanon da ya gauraya ko ina a cikin gidan nan amshin Ziba Kori ne?
Ƙwarai kuwa, da Ziba Kori nake kare mutuncin girki na. Da ƙanshin Ziba Kori ke sa dole a jira girki. Ziba Kori za ku iya samun mu a ko'ina a faɗin Najeriya.
A kasuwar Singa za ku iya samun Ziba Kori a gurin dilolinmu kamar haka: Aminu Magama da kuma Sama'ila Arama, ko kuma ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka.
Ziba Kori.
Baiwar Allah, to Allah wani turare kika saka a jikinki, saboda kina shigowa wajen nan gaba ɗaya ƙamshinsa mai daɗi ya mamaye ko'ina.
Turaren kamfanin Almas kenan, ƙamshinsa daban yake da kowane ƙamshi. Bari ma ka gan shi.
Kamfanin turaren Almas?
Dan Allah ki bani shi. Ko na samu in dawo da hankalin mijina.
Na baki, da ƙamshin turaren kamfanin Almas za ki iya mallake mijinki.
Na gode.
Baiwa Allah, don Allah ko za ki iya ɗan san min turaren? Ni ma ina so in dinga jina ina ƙamshi idan ina saving customer.
Ai ana siyarwa a kowane shago.
Akwai nau'i daban-daban na turare daga kamfanin Almas.
Kwalliya ba ta cika sai da turaren kamfanin Almas.
Turaren kamfanin Almas, duniyar ƙamshi.
Abba, ka yin wani abu mana kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ma sanin ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Jidda, Jamilin Jidda.
To Nasir yaya? Abu Darda.
Na'am malam.
Abin da za mu yi yanzu sai ka tafi gida ko?
To malam.
Eh, sai ka maza ka koma gida.
Malam, a gafarce ni fa abin da ya faru. Ai haƙuri.
A ba komai, kar ka damu. Ai ba wani abu. In ka kula abin da ya faru a police station ai darasi muka bayar. Eh, ka kuskure ba, kar ka damu. Eh, ba komai.
A huta gajiya.
A gode a ga ƴan uwa da Allah zan huta karatu sai kuma gobe.
Masha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah.
Masha Allah.
A huta gajiya malam.
Yawwa to madalla. Masha Allah.
Yawwa, sannu Haidar. Kin zaci ba zan dawo ba ko?
Yau wallahi Abba, muna za mu kai maka abinci.
Ba na faɗa muku ba, na ce muku ba zai kwana ban sha.
Insha Allah.
San da zuwa yaya.
To gara mu shiga ciki ko?
To yayi sa.
Ummu Salma, je. Zan ɗan kai, ai mutane da rigima suke.
Oh my God. Prof.
Bili.
Sir?
Bilkisu.
Prof, yau kuma da sunan yankana za ka kira ni?
Yau an wulaƙanta ni a garin nan. Amma abin da ban taɓa tunani.
Who had the audacity to disrespect you?
Wannan malamin zauren mana, wannan gardin. Wai ni ya wulaƙanta a garin nan. Ya nuna min matsayina.
A wannan jiha?
Ana maganar ƙasa kina maganar jiha. Ina tunanin cewa abin da nake so za a yi, saboda na gama magana da gwamna da kuma kwamishina. Amma to my utmost surprise and shock, ashe mutumin nan yana da connection of presidency. I was taken aback. Na gama cika bakina, na gama shirya plans ina gaba ɗaya on state level za a yi mishi abu, kawai sai ga waya daga presidency. Aka tambaye shi wai abin da yake so shi za a yi. Oh my God. Wallahi ban taɓa sanin cewa wannan gadin ya san ƙasar nan haka ba.
Ai Abba ku ana mutunta shi sosai kuma ana girmama shi sosai saboda gudun duniyarsa da kuma ilimin sa.
Shut up! Shut up! Duk ba ke kika jawo wannan abun ba. I told you in the first place, I'm not comfortable with that boy. Amma kika iji. Da ke da wannan yaron matsayinku daban. Yaron da ya taso a cikin zaure, ɗan ƙauye, ke kuma ƴar birni, top class. Ya zo ya rayu da mutane wato gidadawa irin shi, ke kuma turawa ne suka dinga rububinki a cikin su kika taso. But you just decided to disappoint me. Yanzu ga irin abubuwan da ke faruwa. Ina doctor?
She just left. Ta sallame ni.
Okay, pack your things. We're leaving the hospital now.
Okay. Amina, let's get our things and start living.
Mommy, amma ko anya zan koma gidan can? Saboda ban taɓa ganin Dad ya fusata haka ba.
Ai kin san duk bacin ransa baya dukan ku. Ai ko last time din ma ba tsintsiya ne ya ɗauka ya dan miki barazana da shi ba.
Ni ma dai I can't remember when last Dad ya yi raising hands ɗin shi akan mu. Normal ne.
To ai ni ba dukan nake tsoro ba, ni faɗan ne ba na so wallahi.
Let's pack our things and leave.
Kai, ai wato Jamil, surukinka sai haƙuri, sai dai ka je ka ta haƙuri.
Abba, ina neman wata alfarma guda ɗaya a gurinka.
Na'am.
Ina so ka min izini zan saki Jidda.
To, saboda me?
Abba, ba zan jure irin waɗannan cin mutuncin da ake maka ba. Abin yana min ciwo ƙwarai da gaske.
Ai Jamilu, ina so ka fuskanci wani abu. Duk abin da surukinka yake min, wallahi ni na ga dama na raba da shi. Saboda wato in ba dan na ƙyale shi ba, wasu abubuwan ba zai yiwu ya faru. Tunda su a gurin su nuna isa, mutum ya nuna isa shine wani matsayi, ai yau ya gani a police station. Ko ba haka kai ba? Tsakanin ni da shi wa aka wulaƙanta?
Ƙwarai da gaske bai ji da daɗi ba.
To ka gani? So kawai ƙyale shi nake duk abin da yake yi. Wallahi in ban ƙyale shi ba, shi bai isa abin da yake yi ba. To amma dole ka yi haƙuri da yanayin mutum don ku zauna lafiya. Jamilu, abin da nake so ka gane, na tabbatar yanzu girma na idanunsa ya ƙaru. Kuma ba zai ƙare min irin wannan abin da yake min na kutse wanda ya min a baya, yanzu ba zai min ba. Zai fara ɗarɗar da ni don ya san idan ma ya yi to shi ma zai samu ɓacin rai. Amma duk da haka abin da nake so da kai Jamil ka sani, yadda nake uba a gurinka shi ma uba ne a wajenka. Dole ka girmama shi ka kuma yi haƙuri da shi.
Saboda kaga kana auren 'yarsa wacce ya haifa.
Haka ne.
Kar ka yadda wani abu ya haɗa ku ka ɗaga murya akan tasa, kar ka yi. Matsayi ne da shi na uba. Shari'ar musulunci ta nuna iyayen matanku iyayenku ne, ko iyayen mazan da kuka aura ku mata su ma iyayenku ne. Ku girmama su kamar yadda za ku girmama iyayenku.
Haka ne.
Saboda haka idan suka ce za su yi maka magana, ka saurare su. Idan suka yi maka faɗa, ka ji su. Idan za ka mayar musu da amsa, kar ka ɗaga murya fiye da tasu. To insha Allah za ka ga al'amuranka kuma sun yi albarka.
Insha Allah.
Ba komai. In dai akan wannan al'amarin ne Jamilu, wallahi kai nake tausayi. Amma ni kar ka damu da ni, saboda na san kana matuƙar ƙaunar Jidda. Kuma na san ita ma Jidda tana ƙaunar ka. Matsalar shine wato an samu dai bambancin tarbiyya tsakanin kai da ita. Ita ta samu tarbiyya irin ta boko, ta 'yan boko, wacce babu kwaɓa. Kai kuma mun yi ƙoƙari mun baka tarbiyya irin ta addini. Mun ɗora ka akan jajircewa da sanin ya kamata da sanin babba da haƙuri da rayuwa. Wannan shine bambancin tarbiyya ta addini da ta boko. Wannan kawai shine.
Wallahi haka ne. Su ba a kwaɓa su, sai dai a rarrashe su in sun yi laifi.
Kin gani? Don haka shawarar da nake so in baka, ka je ka nemi sulhu da matarka. Kuma ka yi haƙurin zama da ita. Ne muku fatan Allah sa wannan abubuwan da suke faruwa kuma su wuce, kai kuma Allah ya baka haƙuri.
To amma yanzu malam can zai je ya nemi bikon nata?
Kuma ba zan je biko ba fa, ita da kanta za ta dawo.
Iyaye kenan, ka saba faɗan maganan nan, kullum haka kake faɗa.
To ai ya san za ta dawo ɗin ne, shi yasa.
Wallahi yaya ko ni na san Anti Jidda ba za ta iya yin sati ba ta dawo ba.
To 'yan gutsuri tsoma ku kuma wa ya sa da ku?
Ni dai yaya dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mu.
Ba komai, wannan magana fa ta riga ta wuce. Kawai dai na san Jidda ta ƙullace ki. Kuma babu wani bayani da zan mata in wanke ki.
Ni har abada ma ba zan sake zuwa gidanta ba.
Ke dai ki kula kin ji Amal. Don irin su Jidda za su iya haɗiyar zuciya su mutu saboda kishi.
Wallahi kuwa.
Nasir, a duba ɗalibai sun fara zuwa.
Ga Fati ta dawo.
Eh? Fatima ne za ta Fatima, my daughter.
Alhamdulillah, na san za ki dawo. Sannu.
Sannu da zuwa Fatima. Mun ji daɗin dawowarki. Allah ya miki albarka.
Ba sunana Fati ba. My name na Ruth.
To shikenan. Sannu Ruth, sannu da dawowa. Kawo jakar kafin shiga ciki ko? Sannu, je ciki.
Ni wallahi Daddy, da na san haka zai faru, da ban yi wannan maganar ba. Yanzu malam aka kama aka kai police station?
Wato ke magana malam ne ya dame ki ko? Gardi ya ɗauke ni ya kai ni har cikin mota. Bayan ga haka a zo ana yaɗiɗi da ni ana ɓata min suna, duk wannan abin bai dame ki ba. All you are worried about is malam ko? Shi kawai kike tunani.
Prof, ai na gaya maka gwara ka fita sabgan wayannan mutanen. Kaga Jidda, kaga Jamilu, sai su. Nan gaba ko ta sake kiranka, kada ka ce musu komai. Kawai ka fita harkansu. Just let them be.
Ni wallahi Momi, abban Jamilu ne, baki san yadda nake ganin.
Kike ganin me? Tambayar ki nake, ki gaya min kike ganin me? Wato kina ganin kimarsa fiye da ni ko? Ni na tashi a banza a wofi kenan. Duk wannan soyayya da nake nuna miki, duk attention ɗina da nake ɗauka in baki, ba na so in ga an bata miki rai. You are not even concerned about me. It's good.
Daddy, amma ka san kai kaɗai nake da shi. Ba ni da wanda nake so duk duniya sama da kai. Ba zan taɓa haɗa sonka da na kowa ba.
Shikenan. I know what to do.
Prof, ina kuma za ka? Na ga kaman kuma ka canza hanya.
Ku zuba min ido, za ku ga inda za mu.
E3 data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 data.
Makan yi gaba ta yi E3 data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 data.
Salamu alaikum.
A Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a gurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina ne ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
Ai in dai a baya ce gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin tata?
Ah, Anta Aisha, Mero. Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki, na ɗauka ma baki a Najeriya. Ki tuntuna na daina wahala da wannan jigilar. Duk a nan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Na ƙawata ce.
Ki taya ta ki zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom, Hajj Camp Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zaɓi Jamilu.